Jama'a wannan gunduma, barkanku da warhaka, ina kuma yi muku sannu da zuwa. Kamar yadda kuka sani, mun lura kuma mun ankare da waɗansu mutane da suke mana kutun gwila a cikin wannan harka na haraji. Sannan akwai abubuwa da suke gudana a wannan karkara wanda mun san makirce-makircen da ake kullawa da munafurce-munafurcen da ake yi, amma muke kau da kai. Don haka muka yi muku tanadi mai kyau, domin daga yau mun ɗauko muku bawan Allah wanda zai zo ya dinga koyar da ku masallaci.
Allah ya taimake ka. Ba addinin masallaci ake cewa ba, addinin musulunci ake cewa, kar makallahu.
Don haka mutum ya sani, mu wannan sarauta kadarsa muka ba kuma mu muka naɗa kanmu ba.
Wannan gaskiya ne.
In kana gaba da mu, da Allah kake yi.
Yawa.
Don haka daga yau akwai sharaɗai da muka kawo da gyara a cikin wannan tafiya.
Ya mu dafe, ya mu dafe, ya mu dafe.
Allah ya gafarta mana.
Ya mu Ai ka san ban manta ba.
Ashe baka da mantuwa.
Wannan lazumi da ka gaya mana, ya mu dafi.
Ya Ya dafi.
Ya dafi, dafi, ya dafi, dafewa, ya dafi.
Allah ya bishi, Allah gafarta mana.
Samu dafi.
Ai baka da mantuwa malam.
Ai baka sani ba. Ka san ni tunda kace a dafe din. To na san in dai da yawarin Allah da mai wannan lazumin zai dafe.
Eh, zai dafe.
Ya dafi, dafewa.
Daga yau akramakallahu, daga yau na naɗa ka kai ne limamin wannan karkara.
Sai in yi ƙarin
Ka san al'umma ta da biyayya.
Wannan gaskiya ne.
Don haka in kana da wani ƙarin bayani, bismillah.
To. Assalamu alaikum, marhaba biku jama'ar musulmi, jama'ar wannan guri. Kamar yadda mai gari na wannan gari namu mai albarka, wato Gidan Rago, ya naɗa ni sabon limami wanda na yi karatu fanni-fanni a ɓangaren wannan addini namu na masallaci.
Haba a kar makallahu. Ba addinin masallaci ake ciya ba, addinin musulunci ake ciya.
Idan na ce addinin masallaci ko na ce addinin musulunci ko addinin Islama, kamar yadda ka ce, ai duka ɗaya ne.
Gaskiya ne, duk ɗaya ne.
To saboda haka zan sake ƙarin bayani kamar yadda mai gari namu na wannan gari namu na Gidan Rago i bayani.
Yawwa.
Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara maka kwana. Zan ba da shawara, kuma na ɗauko karatu daga cikin wani gurare da na karanta a cikin wannan addini namu na wannan na masallaci. Na karanto a cikin wani shafi ne fa na karanto wannan.
Gaskiya ne.
Za ka kawo gero kwano 3. Za ka kawo fada ko ka kawo kwano 4 ko kwano 5. Sannan ranar da yaro i fara tafiya ko iko i rarrafe ko ya tsaya kan kafarsa, za ka sake kawo kwano 3 fada. Ran da yaro i fara i haƙori, haƙora suka fito, zai fara tauna, zai fara ragargaza kenan. Nan ma za ka sake kawo, za ka samo zabi irin dakwalen zabbin nan da zakara, gudu gudun zakara. Ka haɗo da kalwa kwano 1 da gishiri rabin kwano. Da magi dunkule, ka kawo wannan masarauta. Ni kuma malam liman zan sake maka addu'a, Allah Ubangiji ya shirya maka ɗanka. Ko ba haka ba ne, ranka ya daɗe?
Wannan batu yake.
Eh, wannan gaskiya ne, wannan gaskiya.
Sannan yaron da aka kaciya
Eh, yawwa, yaro wanda aka ce gashi ya girma, Allah ya kawo lokacin da za a gyara masa, za a gyara masa iyakar gona.
An mai shayi. Shayi.
Yawwa.
Sannan za ka kawo mana ɗan akuya, ɗan gajeren ɗan akuya wanda kuɗinsa bai gaza 7,000 ba ko 4,300 haka.
To. Gaskiya ne.
Da ƴan kaji, ƴan cakwai-cakwai haka, masu irin ƴan tsiyakon nan masu kuka.
Eh.
Ya za ka kawo. Ka san da su zan zauna na yi addu'an nan wannan. Wannan carbi, wannan ya dafi ko? Ya dafi.
Ya dafi.
Ya?
Allah gafarta malam.
Dafewa.
Ba ka mantuwa.
Ai baka sani ba.
Ya dafi.
Ka san da ike malamai su malamai ulama. Ko ba haka kace ba?
Haka ne, ranka ya daɗe.
Saboda haka zan nuna muku yanda ake maganar abin da ya shafi sallah da temama. Ko? Temama kace ko?
Eh, gaskiya. Eh.
Zan nuna muku yanda ake. Kamun gwiwar farko, dindiken farko da zaka yi, in ka kama gwiwar ka leƙa farko, ka ɗago daga leƙen farko.
Wannan to ruku'u kenan.
Au, ba dindike ake cewa ba?
Eh, ruku'u kenan.
Ruku'u.
Eh, ruku'u kenan.
Ruku'un sallah ko?
Yawwa.
Zan nuna muku yanda ake ruku'un sallah.
To.
Sai ya sa goshinka kan rairayi bungalo na biyu.
Wannan kana to wannan to sujada kenan.
To shikenan. Sannan shekaran jiya ana maulidi a nan Kabuga.
Eh.
Na je Kabuga ana maulidi makarantar Sheikh Alaramma Malam Dan Jimmai.
Gaskiya ne.
Sai na ga sun yi taron gangan ku an tara zakiri a cikin wata rumfa. Aka kawo waina aka raba, aka kawo naman kaji, sai wani zakiri ya cikin rumfa. Kawai sai na ja ce, Allah ka maimaita mana maulidi mu je Borno. To kaga wannan dole sai kun gane yadda suke zikiri ake Allah ka maimaita mana maulidi mu je Borno. To kaga Borno aka yi wannan maulidi can ta hanyar Maiduguri kenan.
Sannan kuma daga yanzu
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.